Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci, shirin da ka zo muku daga gidan rediyon tarayya na Kaduna a kowace rana mai kamata yau. Sunana Abu Zayan, kuma alhamdulillahi muna tare da malaminmu, wato alkali Dr. Lawal Sir Abdullahi, wanda ke mana fashin baki akan wannan shiri na kimiyya da fasaha a musulunci. Kimiyya da fasaha, kamar da sunan yake, shiri ne wanda kan kawo mai sauraro tanadin da musulunci yayi akan kimiyya da fasaha. A nan malam yakan kawo mana hujjoji na hadisi da kuma ayoyin Alkur'ani da kuma wato jawabai ko kuma bayanin malamai magabata domin a ƙara fahimta addini. Alhamdulillah, idan ana tare da Musa, tun da ya gabata mun tsaya a inda malam ya yi mana bayanai akan ministocin Iblis da ayyukansu. To yau in Allah ya yarda, tun da malam ya kasance ya hau mumbari, sai in ce Allah shiga ta malam, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah shiga ta malam, bayan bayanin da aka yi na ministocin Iblis wanda suke sa alkaba'i daban-daban a doron ƙasa, ka mana bayani cewa yayin da kila mutane suke a duniya mutum biliyan 1, to aljanu za ka ga sun ninka. So zai ba da iko da dama kowane aljani, kamar yadda kai bayani cewa kowane mutum yana tare da aljanu wanda duk abin da muke ciki suna kai rahoto wajen iblisan, shi Iblis. To yau inda nake son mu, akwai tambayoyi da yawa da aka yi wanda na tabbatar wannan shiri na yau zai warkar ma mai sauraro, musamman ma ma'anda suke ta tambayoyi akan rikidan aljanu da yadda aljanu ke shiga cikin jikin mutane.
Na'am.
Yau ina son mu mai da wannan shirin mu ta'alakar da shi a wannan maudu'in domin jama'a su fahimta.
Na'am.
Yaya rikida aljannu take?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato kasa a baya, shirin baya mun yi magana yanda Iblis da shaidan suka rikida a surar Mudliji da kuma Suraqatu bin Malik.
Eh, ƙwarai da gaske.
To wannan gabar Eh, wannan gabar mutane suna yawan tambayan rikida ɗin nan.
Suratul Anfal ko? Haka ma.
Kuma abubuwa da yawa yana rikirkita jama'a game da wannan. Kasusuwan su kashi uku. Kashi uku.
Kashi uku.
Eh.
To malam.
Akwai abin da ake cewa talabbus.
Talabbus.
Eh, talabbus.
To.
Akwai wannan ake kiran shi tashakkul.
Bayan talabbus.
Eh, bayan talabbus akwai tashakkul.
Na'am.
Sannan kuma akwai na uku shine tajassud.
Na'am.
Tajassud.
To.
To shi talabbus, abin da ake nufi da talabbus shine aljani ya shiga jikin mutum ya kuma yi amfani da gaɓaɓuwansa.
Na'am. To.
Ga mutum a tsaye, sunan shi Ibrahim misali, ko sunanta Fatima misali.
Na'am.
Sai aljanin nan ya zo ya shiga cikin jikinta ko cikin jikin shi.
Na'am.
A ga tana magana ko yana magana, amma ba ita take yin maganan ba. Akwai nazariyatu salbil irada da muka yi magana can baya na ƙwace fawa ɗin wannan mutumin.
Na'am.
Saboda haka za ka ga idan mace ce ma sai ka ji muryar namiji.
To.
Irin murya gwangwarangwan.
Naji naji.
Yawa, zai ma kasance misali macen kila ba ta jin wani harshe misali sai Hausa. Kai ka san ba ta jin wani yare sai Hausa, wani harshe sai Hausa.
Na'am.
Amma sai ka ji kawai yana watsa Turanci.
Haka.
Eh, Turancin ma irin Queen's English ɗin nan.
Eh, ka ji mutum amma kuma
Eh, ka ji da slangs ɗin nan yana yi da Turanci.
Na'am.
In ka tambaye shi sai ka ji ya ce ai sunan shi Jefferson. Daga ina? Ya ce ai daga London yake. Amma duka da Turanci za ku riƙa magana da shi, amma a jikin Fatima.
Wadda kila ita bata ma yi
Ita bata ma kila ma bata ma taɓa zuwa makaranta ba, ko ABCD ba za ta iya gaya maka gaba ɗaya ba.
Na gane ma.
A yi duk maganin da za a yi da shi ta jikinta, ya amfani da apparatus ɗinta, na'urorin jikinta da gaɓoɓin jikinta na harshe da baki da hannu, ya riƙa ɗagawa yana saukewa, duk ya amfani da shi.
Haka.
To wannan shine talabbus.
Shine talabbus.
Eh, kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami.
Na'am.
Zai shiga kamar ta magudanan jini, haka yakan shiga. To haka zai yawo yayi wannan. To irin wannan talabbus shine aka fi samu masu ruƙa yanzu suke amfani da shi.
Ok, shi talabbus in aka ji mutum
Eh, talabbus. Eh, a zo da mata, amma matan nan ɗiyar adam ne, ko a zo da namiji shi ɗan adam ne, amma ka har ma ka ji ya ce ba shi kaɗai ba ne, ku nawa ne?
amma ka ji tana magana ko ta namiji.
Ya ce mu biyar ne ko mu shida ne.
To amma
To da wane? Sai ka ji ko maganan mace, sai ka ji maganan namiji.
alga ta mala, wasu sukan ce kamar wannan ba daidai ba, kamar akwai ƙarya a ciki ko akwai sihiri a ciki. Me za ka ce akan wannan?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi wannan bayani da cewa aljani yana shiga, kamar yadda na kawo hadisin ba, ya jiri min ibn adamu majarar dami.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh.
Kuma a zamanin shi an zo da irin wanda jinnu ya kama shi, har yana cewa ihsa aduwullahi ana rasulullahi.
Na'am. Na'am.
Wani lafazin ya ce ukhruj aduwullahi ana rasulullahi, ka fita maƙiyin Allah, ni manzon Allah ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba maganar sihiri ba ne. To ita mata ce ta sihirin, za ka samu ita bata san ma wani sihiri ba wanda aka shiga jikinta, ko namijin, ba wani maganar sihiri. Dama can ilimi ya tabbatar mana, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana waɗannan abubuwa suna faruwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shine talabbus da yake faruwa.
Na'am malam. Shine talabbus. To.
Waɗannan da dama nikan ce idan mutum yana jayayya, kamar yadda kai wannan tambayan, idan mutum yana jayayya ya yi haƙuri wata rana ya je ya ga irin yadda ake yi, daga ran nan zai bar jayayya.
Allah malam.
Allah kuwa.
Yaya ake yi?
In ya je ya ga irin yadda yake shiga cikin jikin mutum da yadda akan magana da shi,
Eh, zan so a to ai zan so kai mana bayani, ko da yake mu gama bayanan talabbus da tashakkul da tajassud, sai mu dawo mu magana yaya ma suke shiga jikin mutum.
To za mu zo kan shi.
Yawwa.
Yawwa.
Eh malam.
To bayan wannan talabbus sai tashakkul.
Na'am.
Tashakkul kuma shine aljani ya rikida ta yin kama da wani wanda aka san shi.
Na'am.
Ya rikida amma sai ya na gode maka, kamar yadda ya rikida irin siffan Suraqatu bin Malik da ayan Alkur'ani can Allah ya kawo.
Kamar yadda wancan mayaƙan nan. Na'am malam. Haka ne ƙwarai da gaske.
Shi ne ya zo da jikin shi ko jikin wani, amma ya zo a siffan wani wanda aka san shi.
Na'am.
To shine tashakkul. Wannan shi kuma ana samun shi.
To.
To sannan sai na uku shine tajassud. Shine shi kuma aljani ya ginu da siffan jikin wata halitta, mutum ko dabba ko tsuntsu da sauransu.
Na'am.
Shi aljani ne, amma sai ga ya zo a siffan kura.
Eh. Up.
Eh, kuma shi asalin shi halittar shi ba kura ba ne.
To shi yasa kamar yadda ake cewa akwai macizai, aljanu na shiga cikin dabbobi shi.
Yau akwai aljanu da ainihin halittarsu kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna macizai ne. To amma shi wannan shi asalin shi shi ba maciji ba ne.
To yana canzawa. Kamar kila kura ce sai ta zama maciji.
Eh, aljani ne mai siffofi na aljannu, sai ya zo da siffan kura, ko ya zo da siffan jaki, ko ya zo da siffan saniya.
Na'am, na gane. Eh. Na'am.
Ya ginu da irin wannan jikin, amma kaga bai kama da wani ba.
Na'am. Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma ko a saniyan bai kama da saniyan gidanka ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ballantana ka ce a wannan saniyan gidanka. To in ya kama da saniyan gidanka, to ya koma ɓangaren tashakkul kenan.
Eh. Eh, to ya kuma zama tashakkul kenan ko?
Eh, amma wannan jikin nashi ne da komai da komai ya zo. To irin wannan shi ma ana samu.
Na'am. Na'am.
To kuma duka waɗannan ana iya yin magana da su ta waɗannan siffofi.
Dukkansu.
Ya, to can ga yanan na suratul Anfali, ai sun yi magana da aljanin.
Eh, ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai.
Sun kama shi an ta mu'amala, yana tare da su, yana cewa yana tare da su ne kaza kaza kaza.
Kwarai da gaske.
Ya ba su ansa, su ba shi ansa.
Na'am, suna magana da shi kuma in wancan ɗaya daga cikin wani shiri da sahabin manzala sallallahu alaihi da ya kama shi wanda ya zo sata, kaga ai ya kama shi Iblis ɗin ma ne.
Aha.
Kaga akwai wannan shi kanshi ana.
Yawa. Yawa, to kaga da ya kama wannan shaidanin ta fuskan tajassud kenan, ya zo da jikin shi da komai da komai.
Yawwa.
Shi Abu Huraira bai ce a ai wannan yayi kama da sahabi wani da na san shi ba.
Na'am. Yawwa, eh.
To kaga yanda suke kasusuwan su kenan guda uku ta hanyar yanda suke kasancewa.
Na'am. Na'am. Haka malam.
To kuma bayan haka nan ana iya magana da su ta dukkan waɗannan siffofin da mu'amala da su ta waɗannan.
Na'am. Haka.
To nan ɗaza ka yi wata magana cewa wasu sai su ce ko sihiri ne ko kaza kaza.
Na'am. Eh.
To waye sihirin? A sihiri wani yake jawowa ne. Wannan ya faru ne. Kila ba ga wani mai maganan cewa ma kila sihirin ne aka sai ga a gidan shi ne aka samu abin. To ko shi ya sihirin ya kawo masu roƙa su yi mishi maganin abin.
To kuma kaji kuma wani abu, kaji kuma wani karatu.
Ka gani? Sannan bayan haka nan wasu ma suka riƙa zancen cewa wai to ai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaza ko ya kaza ya kaza. A'a, Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanan komai yanda suke.
Na'am.
Kuma wasu kan ga wai kamar an wuce gaban Annabi ne. Ai na Annabi ya wuce yanda ya wuce yanda mutane suka yi. A suratul jinni, da suratul jinni ta sauka, Allah ya saukar da ita.
Na'am.
Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙa faɗa ne ma yake cewa duk wanda ya Wike son da daddare ya zo za mu je mu yi magana da aljanu musu wa'azi, ya zo a Makka.
Sallallahu alaihi wasallama. Na'am. Na'am. To ka kuma wannan ya wuce na mutane.
Da daddare suka tashi, manzon Allah ya fito gida ya ga wane ne da wane ne suka zo don a tafi. Bai ga kowa ba cikin sahabbai sai Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu.
Allah, Allah.
Ce Abdullahi kai ne kawai? Ya ce to zo mu je.
Zo mu je. Na'am.
Suka kama hanya, suka kama hanya, sai da suka je tudun Hijun. Akwai wani wuri da ake cewa Hijun, tudu ne har yanzu kuma yana nan a Makka.
Na'am.
Duk wanda ya je Makka ya ce a nuna mishi Hijun Street, layin Hijun, za a nuna mishi. Ni na shiga layin ban san iyakan shi ba a Makka.
To.
Saboda haka sai suka tafi wannan wurin. To lokacin a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duwatsu ne a wurin da tuddai, ba yanzu da yake da titi, kwalta da gidaje da komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam. An gyaggyara su. Na'am.
Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shata wani layi haka da kafan shi, ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud tsayana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tsaya.
To.
Shi kuma manzo Allah ya ƙara kaɗan. Da ya ƙara kaɗan sai ya ji manzo Allah ya fara yana magana.
Na'am. Na'am.
Kuma ana hasken farin wata. Shi dai Abdullahi bin Mas'ud ya ce yana ganin alamun kamar mutane na saukowa.
Na'am.
Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta musu wa'azi. Har ana tambayoyi yana ba da ansa.
Eh.
Su yi tambaya ya ba su ansa, su yi tambaya ya ba su ansa. Wannan shi yasa suratul jinni ta sauka.
Na'am.
Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi wa lam nushrika bi rabbina ahada.
Na'am. Ajaba.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci in yana ba da ansoshin tambayan da aka yi, yakan ce aljannu da suka ziyarce shi sun tambaye shi kaza ya ce kaza, sun tambaye shi guzuri ya ce to guzurinku in kun samu kaza, kun samu turosan dabbobi za ku iya amfani da shi, in kun samu gashi za ku iya amfani da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk yakan faɗi wannan.
Na'am.
To a yau cikin masu riƙon wane ne ma yake yin wannan?
To kuma haka ne, haka ne.
Ga gani? Ai ba a ma kama kafan wannan ba.
Ina wane mutum?
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani hadisin ya taba kama shedan.
Eh.
Yake cewa a hadisi yana cewa shedan ya zo mun a wajen sallah da yula, yana neman ya jefa mun yulan wuta.
Na'am. To, me yulan wuta malam?
Sai na kama shi, irin wuta ta riƙa balbali din na kunna ta ko a wani kamar lagwani ko wani abu.
Eh. Eh.
Ya ce sai na kama shi, ya zo ya ɓata mun sallah.
Na'am.
Na kama shi na matse shi.
Eh. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ya ce har na yi niyyar in ɗaure shi a jikin, in ɗaure shi da safe yaran Madina su tashi su gan shi har su riƙa wasa da shi.
Na'am.
Ya ce sai ya ta roƙo, sannan kuma sai na tuna addu'an ɗan uwana Annabi Suleiman da yake cewa kar Allah ya rabu la ta la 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 da yake cewa Allah kar ka ba wani mulki yan bagile ahadin min al'alamin wanda zai kama irin nawa.
Da ya yi. To, na'am. To, wanda ya bashi.
To wasu ma sukan ce to ai tunda Annabi ya ce haka to kai ma bai kamata kai magana da shi ba ko baka.
To.
To ai da abin da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, da abin da Annabi Suleiman alaihi salatu wasallam yayi, ai ko kaɗan bai kama ko na wanda mutanen da suke yi yanzu, ko kaɗan ko kaɗan bai kama nasu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Suleiman da ya abubuwa da yawa ga yana Alƙur'ani, ga suratul Naml ne. Zai kira aljannu su zo su yi ta mishi gine-gine, su kawo mishi kaza, su ɗauke su je wuri kaza, ya magana da su, ya kaza, ya kaza da sauransu. Kai ba ma wannan ba, har maganar tururuwa yana ji daga nesa ma. To yanzu ina masu irin wannan? Ba su, ba a yi ba ma.
To ko da yake ba magana Annabi Sulaiman, gine-gine ne a ina aka yi su? A wace duniya aka yi?
A ƙasashen su Babila da inda ya zauna shi Annabi Suleiman, ai wurare daban-daban inda ya zauna.
Na'am.
Saboda haka yakan ce a yi irin waɗannan gine-ginen.
Na'am. To mu dawo shiga ko rikida, ko kuma in ce yaya aljannu suke shiga jikin mutane.
To,
Wannan abu ne wanda mutane suka yi ta tambaya. Muna da tambayoyi da yawa, na tabbatar za a warakas in aka ba da amsa da bayanai akan abubuwan da muke kai akai.
to kafin wannan koyarwa ta addinin Musulunci ta riga ta gaya mana, aka je aka duba littafin Risala, Risalatu Abi Zaid al-Qayrawani, a babukan ƙarshe ya riƙa kawo abubuwa da ake yi wanda suke cikin musulunci ne. Misali, akwai hamma.
Hamma irin buɗe baki ɗin nan da akan yi hamma, eh.
Buɗe baki dai hamma yawnin, na'am.
Sai koyarwan addinin musulunci ya ce idan mutum zai hamma ya rufe bakinsa. To ai hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan da ka yi hamma to ka rufe baki, domin in baka rufe baki ba shaiɗan na shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Ka rufe baki.
Inna shaytana yadkhul.
Sha.
Shaiɗan na shiga. Ka ce shiga ce, to ka ji hanyar ma da shaiɗan shi ma yana iya shiga ta nan jikin mutum.
Kawo ga haka za ga wani ya buɗe baki kawai yana hamma.
Aha, ba rufe bakin.
Babu.
To bayan ma wannan duk mai buɗe baki yana hamma ba rufe bakin, sai kaga kuma darajar shi ya ragu a wajen jama'a.
Tabbas.
Sannan lokacin da mutum yake hamma ma in dai bai rufe bakin shi ba da sauransu, a lokacin ne munin shi kan bayyana sosai ko munin ta ya bayyana sosai.
Tabbas.
Ballantana yan haƙoran nashi ba kyau, musamman mataune, duk sai kaga asirin bakin.
Asha.
Sannan bayan haka nan in bakin shi na wari ko bakin ta na wari, sai ta zuba ma waɗanda suke nan kusa da ita.
Asha. Kaga dai
Duk sharrin hamma ne bayan waɗancan koyarwa.
Na'am.
To kaji ɗaya. Sannan shaiɗan dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana ai yana ma tafiya a magudanin jinin mutum, kuma yana iya shiga dukkan madahil. Wannan Wahid Abdulsalam Bali ya faɗi ya ce dukkan kafafen jikin ɗan adam shaiɗan na iya shiga ta ciki.
Duk inda yake so.
Yana iya shiga ta kunni, yana iya shiga ta hanci, yana iya shiga ta ido, yana iya shiga ta baki, yana iya shiga ta farji ko azzakari, yana iya shiga ta dubura.
Ta hanci, ta ido,
Sannan kuma yana iya shiga a kowane kafa na gashin mutum.
ya samu. A'a.
Eh, yawwa.
Ƙaranci kenan.
Zai iya shiga ta nan, kaji hanyar manya-manyan hanyar shigansa.
Allah sauka.
Inda ya jinnu ne, duk ta waɗannan hanyoyi na iya shiga. Kuma yana iya fita ta dukkan waɗannan kafafe da muka ambata.
To na gane.
Eh, yana iya fita ta dukkan waɗannan kafafe da muka ambata. Ya zai ma ya ce ta ɗan yatsa zai, ta yatsa zai shi fita.
In ya ji wuta zai ce zai fita.
Eh, sai kuma ya fita ta yatsa.
To.
Masu ruƙa sukan yi dabara domin su tabbatar da fitan shi, sai a ce a fita ta hanci ne.
Eh. Ya fita. Don kai atishawa.
Yawwa, to da ya fita ta hanci za a yi atishawa.
To.
To atishawa kuma koyarwan addini ta nuna duk lokacin da aka yi atishawa lafiya ne da alheri ne.
Na'am, shi yasa akan ce mai yarhamukallah.
Eh, at-tasawu min shaytanu wa hamma daga shaydan ne.
To.
Wal asdu min wal asdu min Allah.
Shi yasa akan gaida mutum in yayi.
Eh, saboda haka shi yasa in ma aka yi ake cewa ka ce mishi yarhamukallah.
Haka.
Shi kuma ya ce ya gafirullahu lana wa lakum, ko ya hadikumullahu yuslihu balakum.
Na'am. Na'am.
Lokacin da aka yi atishawa, hatta bincike na ilimin kimiyya da ilimin likitanci ya nuna yin atishawa yana nuna fitar da waɗansu abubuwa ne da suka damu jikin mutum suka addabe shi.
Haka. Wato kila ya kamata dama a fitar da su.
Eh, saboda haka sai a fitar ta nan.
Sai kawai a. To.
To kaji ta hanyoyin da shaiɗan ke shiga ko aljani ke shiga cikin jikin mutum.
Na'am.
To kaji.
Alamomi fa.
Eh, to alamomin da ake gane ya shiga ko?
Yawwa.
To alamomin kuma da ake gane ya shiga cikin jikin mutum suna da ɗan yawa.
To.
Amma bari mu fara faɗin wasu mu gani ko lokaci zai ishe mu.
To mu je ala gafata.
Farko ana iya samun mutum ya kasa yin bacci da sauri. Ba kamar yadda aka saba ba.
Kamar yaya? Kamar yaya?
Ya saba da kila duk ƙarfe 9 ko 9:30 ko 10 ya kwanta bacci.
10, ya kwanta.
Amma sai ya kasance ya zauna ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 ya bai bacci ba.
Ya ta saƙe-saƙe.
Eh.
Asha.
Sannan ya zamo shi bai yi karatu ba in na addini ne, bai yi wani nazarin wani abu ba.
Ba dai zai moru ba.
Eh, ba abin da zai yi na moruwa sai ma na tunanin cutarwa, ko kuma ya shiga cikin damuwa.
To.
Damuwar da ma za ta hana shi ko da irin wannan tunanin.
Asha, asha.
To yana nuna ta yiwu jinnu ya shiga tare da shi.
Akwai jinnu.
Amma akwai mutanen da suke ɗora ma kansu damuwa.
Ko rashin bacci ko kuma
Eh, ya ƙallafa ma kanshi cewan sai ya cimma wani buri nashi na rayuwa, ko sai ya cutar da wani ta rayuwa, to shi ma yana iya sa A kasa yin bacci.
To, na gane.
To ta yiwu ba jinnin ya shige shi ba.
Wannan ba jinnu ba ne ba, wannan kuma wani nau'i man-made.
Eh, shi ya jawo ma kanshi waɗannan abubuwan. Yawa. To amma kuma jinnin in ya zo yana son ya shige shi, to ya fi samun sauƙi na wajen shigan shi wannan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ka san bayan mun yi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ai yake gaya ma annabi Nuhu cewa kwaɗayi yake ƙara ja mutane suna hallaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka tuna wancan bayani da muka yi ba?
Na tuna wannan bayani.
To in bai kwaɗayi ne shi jinnin bai shige shi ba, amma kwaɗayin abin duniya da matukan kwaɗayin son samun abin duniya da son tsira da wani abin duniya da sauransu, to shi ma yakan jawo rashin bacci. To kuma na shigan aljani shi ma yana kawo rashin bacci. Ka ji wannan?
Na'am.
To sai kuma tsorata. Tsorata musamman da daddare, ta shiga firgita ko ya shiga firgita, ba mai a bacci ba fa. Eh, haka kawai abu kaɗan, musamman mata wannan ya fi zuwa gare su, abu kaɗan su kwantsama ihu.
Subhanallah.
Wanda kai in namiji ka gani ma zaka ce ai kyankyaso ne zai wuce.
To.
Ko kawai sun ga ɗan wani ɗan dugu-dugu su kururuwa.
Sai su tsawa, su ihu, eh.
To daidai lokacin da ake samun wannan tsoratan, to jinnu yana iya shiga jikin mutum.
To
Hatta namiji in zai mishi, in za su shiga, saboda shi namiji yana da garkuwa, haka ma mace ɗan adam suna da garkuwan da shaiɗan zai kasa shiga gare su.
Me garkuwan
Garkuwan shine ƙarfin hali.
na mutum?
Eh, na mutum. To lokacin da ya tsorata da wani abu, to wannan garkuwan yakan ragu, to sai ya samu daman shiga.
Cewa to an karya lagon. To yana nan dama laɓe.
Kuma dama akwai addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a riƙa yi da safe da yamma.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kila bai yi su ba da addu'o'in da yawa.
Haka. Kamar wani addu'o'i? A ɗan yi kaɗan wanda mutane za su ɗan ƙaru fa'idantuwa.
Misali karanta qul huwallahu kafa uku, qul a'udhu birabbil falaq uku, qul a'udhu birabbin nas uku da safe, da daddare ma haka.
Yawwa. Da safe. To jama'a.
Karanta ayatul kursi haka, da sauran addu'o'in da suke nan dan mu je a kan wannan.
To na'am. To yayi. Na'am.
Saboda haka kaga wannan tsorata na iya shigowa ta sa kuma aljani ya ci daɗin shiga jikin mutum.
Na'am.
Sai a bacci mafarkai, amma mafarkin ya riƙa mafarki da dannau.
Ka a danne ka kasa tashi.
Yawa, ya riƙa ganin ko ta riƙa ganin ga wani ko ga wata ta zo ta danne ta, tana ta son ta yi numfashi ta kasa yi, ko tana ta son ta yi kururuwa ma ta kasa yi, ko ya kasa yi.
To wanda suke cewa mafarki kamar wani ya biyo su da wuƙa ko da wani abu.
Shi ma yana kasancewa, za mu je a hankali, yana kasancewa shi ma a ciki.
To, na gane.
A zamo ko an biyo da abubuwa, zaka yanzu shi ma za mu shiga wanda kake magana.
Na'am.
To mafarki da dannau ɗin nan yana kawo.
Na'am.
Sai mafarki masu tsoratarwa shine wanda kake magana.
Duk mafarki mai tsoratarwa wanda za ka cutu.
Eh, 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 ga an biyo shi da gudu da ƙatuwar gora ko da sanda ko da wuƙa, eh, ko da wuƙa.
Oh. Shafsheshe wuƙa.
To shi ma yana ta hanyar da aljani ke shiga kenan. Ya iya aljani ne ya zo ya shige cikin jiki. Sai kuma irin mafarki da dabbobi su ma masu tsoratarwa.
Kaman zaki da sauransu.
Shine mafarki da zaki ko damisa ko kura ko baya ga wani hurtumin sa katon gaske ya biyo shi.
Na'am. Ya biyo shi.
To irin waɗannan.
To.
Sannan ko ihu ko kuka a barci.
To.
Kawai yana ya kwantsama ihu ko ta kwantsama ihu, ko yaro ne ko babba.
Ko yaro, aji yaro na ta kuka cikin dare.
Yawa. To hanyoyin da ke za mu zo, za mu zo wajen magani.
To me ya kamata, ko da ke ba mu gama ba tukun. Na'am.
Hanyoyin da shi ma jin da ke shiga kenan da waɗannan.
To. To fushi fa.
Za mu zo shi ma akwai fushi ɗin, shi ma yana sawa.
Yawwa.
Akwai kaman tauna ko ƙanƙame haƙora a bacci.
To haka haɗa haƙora.
Yawa mutum ya riƙe haƙorin shi ko ya ƙara da jikin shi ya matse yana bacci bai sani ba.
Eh.
To shi ma yana kawo wannan. Sai yawan numfarfashi.
Faɗuwan gaba kenan ko?
Eh, yana bacci.
Sha.
Shi ma yana iya jinni zai iya samun shiga ta wannan kafa.
Eh, yana
Sai aikata wasu ayyuka da maganganu da sauransu ko tafiya a magagin bacci.
Eh, na gane.
Shi ma yana sa jinni ya shiga ta wannan.
Ko kamar mutum ya tashi cikin dare, ya tashi bai alamantar da zai tafiya ko zai je bayi ko wani abu, yana iya ganin ya ga aljanu za su iya shiga shi a lokacin koko.
Eh, a shi yasa ake sa ya nemi tsari. Dama addu'o'in daren nan irin wanda na faɗa a baya ɗin nan ya yi su.
To na gane.
Sannan kuma na malamin nan nawa da ya ba mu ba mai gyaran murya.
Yawwa. Eh, gyaran murya ba?
Yawa.
Ko a taɓa ƙyaure.
To amma kuma in kana son ka kama ɓarawo kai gyaran murya, shi kuma sai ya gudu.
To alga ta wannan ba gara ɓarawo da aljani ba. Allah sauka.
Duk da Allah ya kare.
Allah shi kare.
To ba wannan sai ganin halittun da ba a saba da su ba.
Kamar ya ga wani mutum dogon gaske kamar tsawon falwaya.
Ba iyaka.
In ma ya daga kanshi yana neman ya ga iyakan kanshi, sai ya ga ya ƙara sama can.
Sha.
A mafarki ko a farke. Ko ya ga ɗan ƙanƙani kamar ya juju wa Majuju, wanda da makata zai cire gauta. To kaga in ya ga irin wannan shi ma, to akwai wani zahabi shi ma da ya ga wani kamar siffan ya juju wa Majuju ɗan ƙanƙani, wai shi sunan shi Izbu. Ya ce mishi ma haza, ya ce ana Izbu, ya ce Izbu, a'udhu billahi minash, sai ya zuba da gudu.
Ai dole. Allah sarki.
To kaga akwai wannan.
To Allah shiga ta malam, kaga gashi mun koro. Mun ɗauko akan alamomi da kuma yadda suke rikida. Don kasancewa ko mutane su san magani, ina ganin sai alamunce mu sai sati na gaba.
To Allah shi kai mu sati na gaba. Allah ya kai mu mako na gaba.
Saboda lokaci yanzu ya karatu.
Da rai da lafiya. Na'am.
In Allah ya yarda, sati na sama sai in ce dukkan tambayoyi kamar da ake aiko da su, a ci gaba da aikowa. In Allah ya yarda za mu kasance muna tare da masu sauraro, musamman ma wajen an samu su tambayoyi, kuma duk abin da ake so in Allah ya yarda, malam ya ce zai ba da amsa a kan shi, in dai ba dai abin nan ko da yake abin da muka tattauna ne, in Allah ya yarda.
To Allah shi kai mu lafiya.
A nan za mu dasa aya. Ina neman lambar ne, to in dai mu samu ba mun san yadda aka ko cikin tsari, tunda an san lambobin ko kuma a ƙara jaddada lambar, za mu kasance da lambobin da mai sauraro zai iya ƙara bugowa ko kuma a bugo text saƙonni domin a yi tambaya. A nan ne za mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da shi alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi da ya samu dama kuma ake kasancewa tare da mu a wannan shiri. A madadin Sa'idu Bala Chori da kuma Ahmed Alhassan Dan Kurmi wanda suke ta kai goro da mari wurin kawo muku ɗaukar wannan shirin, da shi kan shi wato kan jirgin, wato alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, ni ne Abu Zayyani ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.